وزنة عرشه ومداد كلماته. الحمد لله عدد ما خلق، الحمد لله ملء ما خلق، الحمد لله عدد ما أحصى كتابه، الحمد لله ملء ما أحصى كتابه، الحمد لله عدد ما في الأرض والسماء، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على أشرف خلقه محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Bayan Allah, huɗubanmu tana bayani akan falalar istighfari da amfanin istighfari ga rayuwar musulmi. Istighfari da tuba da komawa ga Allah dalili ne na samun sauƙi daga gurin Allah, dalili ne na samun ingantacciyar rayuwa, dalili ne na samun wato yafiyar zunubi da samun ɗaukaka da samun martaba da samun girma a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Istighfari yana da tasiri, yana da amfani, kuma yana aiki. Ana ganin tasirinsa da amfaninsa da aikinsa idan muka duba irin abubuwan da Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin ingantattun hadisai. Da yawa baƙin ciki da damuwa Allah ya yaye shi ta hanyar istighfari. Da yawa al'amura da suka tsananta Allah ya sauƙaƙa su da istighfari. Da yawa zunubai da suka taru suka yi girma Allah ya gafarta su da istighfari. Da yawa basussuka sun taru akan mutum, amma yawan istighfari ya sa Allah ya kawo masa hanya ya biya. Da yawa wanda bai samu haihuwa ba, da yawaita istighfari Allah ya arzuta shi da haihuwa da istighfari. Da yawa bukatu sun taru akan mutum masu yawa, amma da yawaita istighfari sai Allah iyaye masa. Da yawa mutum ya samu, ya ƙara samun ƙarfi, ya samu albarka a rayuwarsa saboda yawan istighfari. Da yawa istighfari Allah ta'ala ya tunkuɗe wa mutum masifu da bala'o'i da yawa saboda yawan istighfari. Tasirin istighfari ya bayyana idan muka duba irin abin da Alkur'ani ya faɗa game da istighfari da yadda annabawan Allah duka suke al'ummata al'ummansu da su yawaita istighfari komai yawan zunubinsu, kowane irin hali suka shiga. Abin da ake kira istighfari shine neman gafara Allah da kankan da kai ga Allah da kuma wato kwantar da kai ga Allah da kuma mutum ya nuna wa Allah shi ba kowa ba ne, shi ba komai ba ne, Allah shine mai kowa, shine mai komai. Annabi alaihi salatu wassalam ya koya mana sigogi da dama na yadda za mu yi istighfari. Daga cikin sigar istighfari mutum ya ce rabbi gifirli, rabbi gifirli, rabbi gifirli, Allah ka yafe mun, Allah ka yafe mun, Allah kai mun gafara. Ko Allahumma gafirli, Allah kai mun gafara. Ko astaghfirullah, ina neman gafara Allah. Ko Allahumma inni astaghfiruka wa atubu ilaika, ya Allah ni ina neman gafararka kuma ina tuba zuwa gare ka. Ko astaghfirullah allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh, ina neman gafaran Allah wanda babu abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai shi, shine rayayye wadatacce, kuma na tuba zuwa gare shi. Daga cikin mafi darajar wato siga ta istighfari shine wanda ya zo a cikin Sahihu Targhib, hadisi mai lamba ta 622, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya karanta wannan siga ta istighfari Allah zai gafarta masa ko da ya fito ya gudo daga filin daga. Wanda ya ce astaghfirullah allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilaihi gufira lahu wa in kana farra min az-zahab. Ko da ya gudo daga filin daga, in ya wannan istighfari Allah zai gafarta masa. Sannan Annabi alaihi salatu wassalam ya koya mana siga sayyidul istighfar. Wato shi istighfarin ma akwai wanda ya fi daraja, wanda in kai kafa ɗaya da safe ka mutu kafin yamma ana sa ran zaka shiga aljanna. In kai da yamma ka mutu kafin gari ya waye ana sa ran zaka shiga aljanna. Wannan siga ita ce Allahumma anta rabbi, ya Allah kai ne mahalicci na, kai ka mallake ni, kai ka halicce ni, kai kake gudanar da ni. La ilaha illa anta, na yadda na amince ba wanda ya kamata a wa sujjada, a wa sallah, a wa ibada sai kai kadai, kai kadai kawai. Khalaqatani, kai ka halicce ni, ba wanda ya halicce ni sai kai. Wa ana abduka, ni na yadda ni bawanka ne. Wa ana ala ahadika wa wa'adika, kuma ina nan akan alkawarinka da kuma wato abin nan wato wasiyarka. Mastata'atu, daidai inda zan iya. Allah ina bin dokarka, ina bin umarninka daidai gwargwado yadda zan iya. A'udhu bika min sharri ma sana'atu, to ina neman tsarinka daga sharrin abin da na aikata munana. Abu'u laka bi ni'matika alayya, kuma Allah na gamsu, na yadda, na amince da ni'imar da kai mun a kaina, bana inkari, bana musu, bana jayayya cewa duk abin da na samu daga gare ka ne. Abu'u laka bi dhanbi, Allah kuma ina bayyana maka ni mai zunubi ne, ni mai laifi ne, don haka faghfirli, don haka kai mun gafara.
Fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, domin ba wanda ya isa ya gafarta wa wani zunubi ya ce je ka an yafe ma, ba wanda ya isa ya wannan sai Allah ta'ala. Yana daga cikin tasiri da girman istighfari yadda Allah ya umarci wanda ya fi so, wanda ya fi girma a gurinsa da ya istighfari. Annabi sallallahu alaihi wasallama da bashi da zunubi ko ƙwayar zarra, amma Allah ya ce kai istighfari. Ashe istighfari ba dai san kana da zunubi ba, kuma kai din ma kana da shi, ni ma ina da shi, ita ma tana da shi. To wanda ma ba shi da zunubin kuma yana da shi, ya ce li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhar, domin Allah ya yafe maka abin da ya wuce da abin da zai zo. Amma Allah ta'ala ya ce fa'alam, ka sani, annahu la ilaha illallah, ba abin bauta bisa cancanta sai Allah, wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minat, ka nemi gafaran Allah ya yafe ma zunubanka da kuma mu'minai maza da mu'minai mata. Wallahu ya'lamu taqallabakum wa mathwaakum. Dan Allah ta'ala cikin aya ta 20 suratul Muzammil nan ma ya ce wastaghfirullah, lalle ku nemi gafara Allah, inna Allaha ghafurur rahim, Allah mai gafara ya mai jin kai. Istighfari aiki ne na annabawa. Lokacin da annabi Adam alaihi salatu wassalam Allah ya bashi doka akan ya shiga aljanna ya ci komai, ya sha komai, ya zauna a ƙarƙashin komai, komai ya halatta banda bishiya ƙwaya ɗaya. Kuma ya je ci bishiyar, saboda shaidan ya ce masa wannan bishiyar da aka hana ka ci, in ka ci ta ba za ka mutu ba, kuma in ka ci ta ba za ka fita daga aljanna ba. Hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla. Annabi Adam ya je ci wannan bishiya saboda wa qasamahuma, ya musu rantsuwa akan an ci bishiyar nan za a dawwama ko ba za a fita ba. Suka ci. Bayan sun ci, Allah ya ce ba na hana ku ba? Suka ce Allah mun tuba. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allah, lalle mun cuci kanmu, ka ce ayi ba mu yi ba, wato ka hana mu mu hannu ba, in baka yi mana gafara ka ji kanmu ba, za mu kasance cikin tababbu. Allah ya ce fatalaqa Adamu min rabbih kalimatin fataba alayhi innahu huwa tawwabur rahim. Annabi Nuhu alayhi salatu wassalam shine annabin da ya shekara 50,000 yana wa'azi. Shekara 50,000 yana wa'azi, ko bai taba sarewa, bai taba gajiya ba, bai taba wato kai kai kara ko nuna nawa ko raki ba. Sai da Allah ya gaya masa fa ba ragowar wanda zai imani. Yayi da safe, yayi da yamma, yayi da daddare, a zage shi, a yi masa isgilanci, a yi masa kaza. Sai Allah ya ce masa to fa ba wanda zai ƙara imani sai iya waɗanda suka yi ɗin nan. Sai ya addu'a ya ce rabbi gifirli, to Allah kai mun gafara. Yana aiki kuma yana neman gafara. Allah kai mun gafara, kawa iyaye na gafara, duk wanda ya shigo gidana yana da imani shi ma kai masa gafara, kai dukkan muminai maza da mata ma Allah kai musu gafara. Wa illa taghfir li wa tarhamni, argu ya ce Allah in baka yi min gafara ka yafe min ba, annabin Allah, akun min al khasirin, zan kasance cikin tababbu. Haka lokacin da yake kiran mutanensa zuwa ga istighfari, cewa wannan zunubi da suke da laifuffuka da suke yi su koma ga Allah mana, fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, nace ku nemi gafara Allah malicin ku mana, lalle Allah mai yawan gafara ne. Yursilis sama alaikum midrara, zai zuba muku da ruwan sama mamako, wa yumdidukum bi amwalin, ba kuɗi kuke so ba, Allah zai muku kuɗi, wa banina, zai ba ku ƴaƴa, wa yaj'al lakum jannatin, zai sa muku gonaki, wa yaj'al lakum anhara, zai sa muku wato tekuna, ku samu teku teku na ruwa, ku samu gonaki, ku samu ƴaƴa, ku samu dukiya, sannan kuma Allah ya muku gafara. Duk da abu biyar ɗinan da ya lissafa musu na amfanin istighfari, suka ce ba za a yi ba, an kiyaye, ƙarfin mu ya ishe mu, wadatar mu ta ishe mu, mu akwai wanda ya sai taɓa mu ya taɓa mu. Allah ya ce ni za ku gaya haka? Ruwa barke ta ƙasa, barke ta sama, barke ruwa ta ƙasa, barke ta sama, shikenan ba wanda ya sha ko mutum ɗaya. Har ɗan annabi Nuhun sai da ya tafi. Da babansa ya ce zo mu shiga jirgi, ya ce dutse zan hau. Shi a kimiyyar hawa dutse yana hana ruwa, bai san kimiyyar Allah kuma ka shiga wannan jirgin na annabi Nuhu shine tsira ba. Shikenan yanzu ya tafi cikin halakakku. Haka Annabi Musa, lokacin da rigima ta haɗa Baƙibɗe da mutuminsa wajen rabo, ya make wancan ya mutu. Ce a na make shi ya mutu. Sai ce rabbi inni zalamtu nafsi, Allah na zalunci kaina da na make shi ya mutu, fa gafirli, Allah ina neman afuwarka, fa gafara la, Allah ya ce je kana yafe ma. Annabiyullahi Salih, annabi Salih wanda yake da adawa, saboda tsananin ƙarfi rarake dutse suke da hannu, su sa dutse su dinga kankara yadda kake kankaran dankali, haka suke kankaran wato ainihin dutse, su shiga ciki su zauna saboda tsabar ƙarfi. Sai ya ce musu fastaghfiruhu, ku nemi gafara Allah, thumma tubu ilaihi, ku ce kun tuba zuwa gare shi, inna rabbi qaribun, Allah yana kusa da ku, zai muku afwa, mujibin ko mai amsawa ne. Suka ce kai mu ƙarfin mu ya ishe mu. Annabi Shu'aib Alayhi salatu wassalam, shi ma da ya zo wa mutane masu tauye kwanan awo ya musu wa'azi, ya ce: "Wastaghfiru rabbakum", ku nemi gafara Allah, "thumma tubu ilaihi, inna rabbi rahimun", Allah mai rahama ne, wadudun, mai nuna ƙauna ne. Suka ce: "Mu mu gane wannan ba." Haka nan wato Allah ta'ala yake gaya mana game da mu, yake cewa: "Laula tastaghfiruna Allah la'allakum turhamun", ina ma za ku nemi gafara ta da kun samu rahama. Yana da cikin amfanin istighfari, Allah ta'ala ce: "Ya ku bayina, kuna aikata zunubi dare da rana, ni kuma ina gafarta zunubi baki ɗaya. Ku nemi gafara ta, ni kuma zan yi muku gafara." Yana cin falalar istighfari, Allah ya ce amana ne istighfari. Abu biyu in akwai su, Allah ba zai muku azaba ya halakar da ku ba. Na ɗaya, idan manzon Allah yana nan. Na biyu, idan kuna istighfari. Da manzon Allah ya koma ga Allah, sai Allah ya ce: "To kuma ga istighfari." Wa ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim. Allah ba zai musu azaba ba kana cikin su. Da annabi ya koma ga Allah, sai Allah ya ce: "Wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun." To yanzu kuma Allah ba zai musu azaba ba mutuƙa za su ce mun daina, mun tuba, mun daina. To in baka tuba ka daina abin da kake ba, ko ma wani iri ne, baka nemi gafara Allah ba, to kana cikin matsala. Sannan daga cikin amfanin istighfari, wato yakan kawo ƙarfi ga al'umma, yakan kawo ɗaukaka. Annabi Hud ya ce wa mutanensa: "Ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilaihi", ku tuba zuwa ga Allah, ku istighfari, yursilis sama alaikum midrara, zai muku ruwa mamako na arziki, wa yazidukum quwwatan, ya ƙara muku ƙarfi, ila quwwatikum, bisa ƙarfin ku. Ba dai kuna da ƙarfi ba, to Allah zai ƙaro ƙarfin. Sannan istighfari alama ce ta cewa ka ji tsoro, ka yi fata, kuma kana son Allah. Duk wanda ya istighfari, to ya tabbatar da ibada uku a zuciyarsa. Na farko, yana son Allah. Na biyu, yana ƙaunar rahamar Allah. Na uku, yana tsoron azabar Allah. Tunda ya san ba mai rahamar sai Allah, ba mai azabar sai Allah, ko ba abin ƙauna da gaskiya sai Allah. Istighfari yana cikin abubuwan da Allah ya sa masu imani suna yawan yin sa. Allazina yaquluna rabbana, shine masu cewa: "Ya Allah, innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina azaban nar." Allah, mun tuba, ka gafarta zunubanmu, ka kuma sa wato mu gama da duniya lafiya. Idan dare ya tsala can wajen ukun daren nan, to ka tashi. In dai kana son arziki, kana son wadata da nutsuwa da kwanciyar hankali, to ƙarfe 3n dare, 4n dare, kar ta maka kana bacci. Ka kwanta da wuri, ka kashe wayarka, ka kashe talabishin, ka kashe jarida, duk labaran nan da kake ta ji duk ajiye su. Kai bacci da wuri, ka koshi da bacci. 3 na yi, 4 ka sa alam ɗinka ya tashe ka. Ka tashi kai sallah, kai istighfari, kai salatin annabi, ka roki Allah. A wayi gari ka shiga kasuwa, ka ga abin da zai faru. Amma ka sha baccinka, an gama rabon arziki, sai da rana ka fito, rana ta dukan ka, kai ta kura, kuma ka tashi ka dora wani laifi. Lokacin da ake rabon arzikin, Allah yana cewa: "Ina masu roƙo in ba su?" Kana bacci ya kara makalla. "Ina masu buƙata in biya musu?" Ana ta bacci saboda an gaji, kuma an zo an ɗauki waya an ta yi, an yi ta shiga YouTube, an yi free free waye waye, an yi ta yi. Sai kuma irin ɗayan nan ta yi, sai ka ji bacci ya kama ka sosai. Lokacin da ake "As-salatu khairun minan nawm", kana ƙara jan bargo. "As-salatu khairun minan nawm", ka tashi kai sallah ya fi ka ci gaba da bacci. Ko dan ba a faɗa da Hausa, ka tashi kai sallah ya fi ka ci gaba da bacci, mutum zai ƙara jan bargonsa. Ya kuma da safe ya ce wai kuma ya zo kasuwa ya baza, ya kasa, ya tsare, ya ce wai yana neman arziki lokacin da mai raba arzikin yake yi. Shi yasa ai tashi da dare, tashi da dare daidai wannan lokutan da Allah yake wa kansa kirari, ba ƙaramin buɗe arziki, ƙofa arziki yake buɗewa ba, ba ƙaramin alheri yake jawa ba, ba ƙaramin wato dama Allah yake bamu ba. Saboda haka mu yawaita istighfari, mu tuba zuwa ga Allah, mu koma zuwa ga Allah, mu nemi gafara Allah, mu nemi yafiyar Allah, mu nemi sauƙi daga gurin Allah. Allah shi komai na hannunsa, shi yake kawo sauƙi, shi yake kawo rahama, shi yake kawo yafiya, shi yake kawo afuwa. In Allah ya kawo, to ba mai turewa. In Allah ya ture, ba mai kawowa. In Allah ya bayar, ba mai hanawa. In Allah ya hana, ba mai bayarwa. Da duniyar nan kam za ta taru akan taimaka arziki, in Allah bai maka ba, aikin banza ne. Da duniyar nan gaba ɗaya za ta taru ta tsiyata kan Allah ya maka arziki, aikin banza suke yi. Saboda haka shi yasa ya ce: "Wa alam annal ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka, wa in ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk. Jaffa al-qalam wa duwiyat as-suhuf." Takaddar alƙalamin ya bushe, takadda an naɗe ta, kaddara ta gabata. Kawai ka tashi ka koma ga Allah subhanahu wataala, ka tashi kuma ka miƙe kai aiki. Abinda Allah ta'ala yake so kenan. Shi yasa yake mana kira a wani hadisi, yake cewa wato ya ku bayina, Innaka ma da autani ya bina adam, innaka ma da autani wa rajautani gafartu laka ala ma kana minka wala ubali. Ya kai bawa na, mutukar zaka ce Allah bani, Allah ya yafe mun, ya ce zan yafe maka, ba abin da ya shafe ni. Yace ya kai bawa na, da zunubinka zai kai yana taɓa ƙololuwan sama, sannan ka ce Allah na tuba yafe mun, zan yafe maka ba tare da na damu ba. Ya kai bawa na, kakan zo da zunubi, da za ka zo da zunubi cikin ƙasar nan duk zunubinka ne, sannan ka gamu da ni baka shirka, zan zo maka da cikinta na gafara, zan yafe maka. Me ce wallahi da ma ba kwa zunubi kuna neman gafaran Allah, da Allah ya shafe ku, ya zo da waɗanda za su yi laifin su ce mun tuba, kuma Allah ya yafe musu. Wanda ilin zanci yawan istighfari, Allah zai sanya masa mafita daga dukkan kunci, kuma zai yaye masa dukkan bakin ciki, kuma zai zo masa da arziki ta inda baya tsammani. Saboda haka mu koma ga Allah mu nemi gafararsa. Allah mun tuba, ka yafe mana. Allah ka karɓi tuban mu, ka yafe mana zunuban mu, ka shiga lamarin mu, ka gafarta mana zunuban mu, ka ɗaukaka darajar mu, ka kare mutuncin mu, ka yi mana arziki, ka yi mana wadata. Allah ka sa mu zama naka, mu zama kusa da kai. Allah ka ɗaukaka darajar mu da mutuncin mu. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya, ka kawo mana da bala'i da tashin hankali da masifu da bala'o'i. Allah duka ka yafe mana, ka kawo mana da waɗannan masifu da bala'i da tashin hankali. Allah ka kawo mana sauƙi, Allah ka kawo mana rahama, ka kawo mana jin kai. Allah ka yi mana damuna mai albarka, ka ba mu arziki mai albarka. Allah ka kawo mana da fitintunu, Allah ka zauna da mu lafiya. Yana cewa rabbi in azuma zunubi kasratan falaqad alimtu bi anna afwaka a'zamu, in kana la yarjuka illa muhsinun fa biman yaluzu wa yastajiru al-mujrimu, ad'uka rabbi kama amarta tadarruan fa iza radatta yadi faman za yarhamu, ma li ilayka wasilatun illa raja wa jamilu afwika summa inni muslimu. Qumu li salatikum yarhamkumullah.